على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Masali.
Alhamdulillah.
Yayi.
Shikenan. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan lokaci. Yau kwanan watanmu wato 18 ga watan wato 11, hijiran manzon Allah 1446, wanda ya daidai da wato a 16 ga watan wato 5 miladiya 2025. A hudubarmu a yau za mu yi ta ne dangane da ababen da suke faruwa wato na tarbiyya da kuma lalacewan tarbiyya. Kowa ya san irin abubuwan da yake faruwa a yau na ɓacin tarbiyya, na ta'addanci da kuma wasu abubuwa da suke faruwa wanda duk mai hankali mai mutunci yana Allah wadarai da shi. Allah ya kawo gyara wa al'umman musulmi. Abubuwan da suke faruwa a yau kare ba zai ci ba, amma dalilan da suke kawo tarbiyya su ɓaci suna da yawa. Allah a ƙur'ani ya ba mu labari cewa wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbih wallazi khabutha la yakhruju illa nakida kadhalika nusarrifu al-ayati liqaumin yashkurun. Allah ya ce wal baladu tayyibu, gona mai kyau, yakhruju nabatuhu bi idni rabbih, tsirransa suna fita kyawawa da izinin Allah Maɗaukakin sarki. Wallazi khabutha, amma gona wanda take gurɓatacciya lalatacciya, la yakhruju, baya fitarwa illa nakida, face wanda yake yankwananne mummuna. Kadhalika nusarrifu al-ayati liqaumin yashkurun. Allah ya ce hakan nan muke yin bayanin ayoyi mai tasrifin sa ga mutane masu godiya. Allah isa mu cikin su. To wannan aya in ka juyar da shi gonan da tsirin, ba gonan kawai ake nufi ba, Ba kuma tsirin ake nufi ba, ana nufin uwa da uba ne. Idan an samu nagartacciyar uwa, in an samu nagartaccen uba, to za a haifi ƴaƴaye na kirki kuma za a haifi abin da ake buƙata. Lakin ababen da yanzu suka cika musulunci, wallahi ƴaƴan shegu sun yi yawa a cikin musulunci. An fahimta? Aihuwan ƴaƴayen shegu su suka fi yawa. Domin yawancin ƴaƴayen da ake haifa, idan ka lura da yanayin iyayen ma kansu, ina nufin mata, suna shigo da ƴaƴan cikin shege cikin aure. Wannan yana daga cikin musibar rayuwar da muke fama a yau. Matan aure suna zina. Dan babu zina ɓoyayye wanda yake rufewa a ɗauki ɗan da ba ɗanka ba a manna maka kaman wato zinan matan aure. Dan a yau matsalolin da suke faruwa a cikin wato aure irin wannan yayi yawa. Zaka ga wani ɗan abubuwan da yake yi kai kanka ka san ba ɗan halal ba ne. Yawanci zaka ga abubuwan da ke faruwa wallahi ba wai ɗa ne da ka samu na sunna ba, ba 'ya'yan sunna ba ne. Amma shari'a ta hana ka ka nuna wani ka ce ba ɗan sunna ba ne, muddin a ƙarƙashin aure ne. Dan manzon Allah yake cewa a cikin hadisi, alwaladu lil firash walil ahir alhajar. Shi ɗa in dai a ƙarƙashin aure ne, to dole akan jingina a ce kai da kake auren matan naka ne ko ba naka ba ne. Yanzu ina dai tana da igiyan aure, to ya ba ta alfarman da yanzu duk abin da ta haifa za a jingina maka. In ba ka so, to yanzu sai dai ka yi nesa, ka je kotu, ku je ku yi rantsuwa, ka kora wannan ɗan ko ka kora wannan cikin. Ina fata mun fahimta. Amma in baka je kotu ba, in ka mutu, to wannan ɗan sai ya gaje ka, sai an jingina maka shi, sai ya ci gadonka. Wannan shine abin da shari'ar musulunci ta ce. Ko da a ce yanzu ɗan ya yi kama da wani mutum, ƙarara gashi nan yana kama da wani mutum, gashi nan kuma lalle tabbas ana ganin matan da wannan mutumin, kuma sannan sun shaƙu. Muddin a aure ne, idan fa ta aihu ɗan yana kama da wannan mutumin, duk kaman da ake yi ɗan da a jingina maka ne. Kai da ka sayo ragon suna, kai da ka yi masa kaya, kai da ka yi komai, kai da ka ɗauke ta ka kai ta asibiti in ta fara naƙuda, komai musulunci ya ɗaura maka, kai ne za ka yi. In ba ka so, to tun daren wuri shikenan ba ɓoye ɓoye, sai ka ce wannan ɗan ba nawa ba ne. Ita kuma ta ce naka ne, kai kuma ka ce ba nawa ba ne. To sai ku tafi wajen alƙali a kotu. In kun je wajen alƙali a kotu, sai ku je ku yi husuman a gabansa. Shi kuma alƙali bayan ya muku nasiha ku kiyaye, in kun ƙi kiyayewa kun doge, ita ma ta doge, to daga lokacin sai a sa ku ku yi tsinuwa. Tsinuwan da za ku yi shine ka rantse da Allah ka kora wannan ɗan. In ciki ne, ka rantse da Allah ka kora wannan cikin. In ka kama su suna zina ne, ka rantse da Allah ka kama su suna zina. Don hanyoyin da ake yin hul'i kenan, wato ila'i kenan, li'ani kai, tsinuwa. Sai ka rantse da Allah ka kore tun da wuri, sai ka kore shi. Idan ka kore shikenan, rantsuwa guda huɗu ne wanda Alƙur'ani ya ambata. Sai ka ciko na biyar da cewa Allah ya tsine maka albarka. Sai ka ce wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, sai ka ambata. In ɗa ne ka ce ba naka ba ne, in ciki ne ka ce ba naka ba ne, in zina ne ka ce ka gansu suna yi. Ka tabbatar da wannan, ka ce ka gani. To in kai haka so huɗu, wal khamisatu anna la'natallahi alaihi in kana mil kadhibin. Na biyar sai ka rantse da cewa lalle tsinuwan Allah ya tabbata a kanka in ƙarya kake yi. To in kai wannan gaba kiɗe kakaf, to ka kori wannan cikin, ka kori wannan ɗan. Yanzu shikenan ɗa ya zama ba naka ba. Ita ma ta zo ta yi rantsuwa guda huɗu irin yadda ka yi, tana tabbatar da cewa lalle abin da ka kore ɗin nan ba haka ba ne, ɗan nan naka ne. Ta rantse da Allah har so huɗu ta tabbatar. To daga lokacin shikenan sai ta ciko na biyar da cewa fushin Allah ya tabbata a kanta idan ƙarya take yi. To shikenan an raba tsakaninku. Muddin kun riga kun yi wannan an raba tsakaninku, to haramun kuma ku dawo da wannan auren, kun riga kun ƙare kenan. Ita ta yi tafiyarta, Kai ma ka yi tafiyarka. Ko da kun yi saura ku biyu ne a duniya, inda ba da ka auri uwarka ba, ba da ka auri ƙanwanka uwa ɗaya uba ɗaya ba, ba da ka auri ƙanwan uwarka ko ƙanwan ubanka ba, to wannan matan ita ma babu aure tsakaninku ko ku biyu ne a duniya, saboda kun keta alfarma. Wannan ɗan kuma ba zai gaje ka ba, sai dai ya gaji wa? Ya gaji uwarsa. Ina fata mun fahimta. Amma gado tsakaninku babu ita, an gama. Ina fata mun fahimta wannan. Sannan bugu da ƙari, wannan alkawari ne da manzon Allah ya ɗauka da mata tun a zamaninsa, cewa ba za su zo da ɗan cikin shege ba. Yanda Allah yake cewa, ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minatu yubayyi'naka ala alla yushrikna billahi shay'a wa la yasriqna wa la yaznina wa la yaqtulna awladahunna wa la ya'sinaka wa la ya'tina bi buhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna wa la ya'sinaka fi ma'rufin fabayi'hunna wastaghfir lahunna Allah inna Allaha ghafurur rahim. Na'am, ku tsare yaran nan da Allah. A nan Allah ta'ala ya faɗa, ya ce, ya ayyuhan nabi, ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam, idza ja'aka almu'minatu, idan mu'minai suka zo maka, yubayi'naka, za su yi maka mubaya'a aka ala Allah yushrikna billahi shay'a, su yi alkawari cewa ba za su yi shirka ma Allah da kowa ba, wala yaznina, ba kuma za su yi zina ba. Yubayinaka ala alla yushrikna billahi shay'a wala yaznina wala yaqtulna auladahunna, ba da su kashe ƴaƴayensu da rai ba, in sun aifa ba kisa. Wala ya'sinaka fi ma'rufin, kar su yadda su saba maka akan duk wani abin da ka umarta. Wala ya'tina bi buhtanin, muhalli shahid kenan, ba za su zo da ƙagen ƙarya yaftarinahu, wanda za su ƙage shi baina aidihinna, tsakanin hannayensu, wa arjulihinna, da kuma tsakanin ƙafafuwansu ba. To nan muhalli shahidinmu shine ma'anan wannan wajen shine ba za su zo da ɗan cikin shege cikin aure ba, da su yi haƙuri su tsuguna su haifi ɗan halal tare da mijinsu. To me yasa manzon Allah yake ta wannan gargaɗin? Saboda wallahi duk ɗan cikin shege bai cika zama nagari ba. Na fata mun fahimta. Duk ɗan cikin shege bai cika zama nagari ba. Ana samu, amma in dai mutum ba hanyar sunna ne ta haife shi ba, wallahi ɗabi'un da yake ba ɗabi'u ne na mutanen kirki ba. Na farko ba zai ji tausayin ka ba, saboda kai ka haifa? Ba kai ka haifa ba. Na biyu ba zai yi ba, yake da suna, ba zai maka biyayya ba. Na uku, duk abin da ka hana shi zai bullo da wata. In ka tare ta nan zai bullo da wani. In kai can yayi nan, in an yi nan yayi nan. Wato shi yasa Umar dan Khattab lokacin da Abdurrahman bin Auf da Hudhaifah bin al-Yaman suka yi aure, Abdurrahman bin Auf sai ya auri wata Bayahudiya, Hudhaifah bin al-Yaman sai ya auri wata Kirista. Umar yayi bakin ciki, yayi takaici, ya canja fuskansa gabaki ɗaya kakaf, kaman ya ɗauke musu wuta ma. Duk sai suka damu, suka ce, ya Amiral Muminin, kana nufin ko mu sassake su ne gabaki ɗaya? Shin kana nufin haramun ne ko kuma halal? Har sai da suka yi kusa da su sake, sai ce ba haka nake nufi ba. Inda haramun ne, to da auren ma haramun ne. Don haka Allah ya halatta, اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين. Har zuwa ƙarshe. Kun ga anan Allah ya halatta a aure su, kuma ya halatta abincin su, saboda su ahlul kitabi ne. Umar dan Khattab sai ya ce, a'a, ba ina nufin ku sake su bane. An gane ku? Ba ina nufin ma'ana haram halal bane. Ba a gane manufar Umar ɗan Khattab ba sai da wani cikin sahabban manzon Allah, na mance sunansa, ya je sake auren wata, wato ahlul kitabi ɗin. Da ya aura sai Umar ɗan Khattab sai ya rubuta masa wato kakkausar magana akan wannan auren. Sai shi ma ya sake mayar ma Umar ɗan Khattab reply cewa kana nufin haramun ne bayan Allah ya halatta? Sai ce a'a, ni tsoro nake yi kar ku zo wa musulunci da wasu irin ƴaƴaye mummuna. Kun gane manufar? Kun ga ya halatta a aure su, amma ana tunanin wato gadon wani mummunan abu a cikin musulunci. Ta iya yiwuwa ka aure ta, ita kuma a cikin ƙabilansu ko da tsarinsu kafin ta musulunta zina ba wani abu ba ne, kuma uwarta mahala ta haife ta ba a hanyar aure ba, kuma da auren mijinta. Dan su suna haka, ga mutum ya sani matarsa tana zina amma yana zaune da ita. Ya sani ma ɗan da wato take ɗauke da shi na ciki ba nashi ba ne, ko kuma a'a shi yana kokwanto ma, amma duk bai dame shi ba, kuma za su zauna ba damuwa ba ne, kuma a haifi ɗan ya yi biyarin sunansa, kuma ba zai ce komai ba. To kaga wannan muguwar ɗabi'an ana tsoron kar su zo da shi cikin musulunci. An gane? Dan ba lallai mace wanda take kan wannan ada kuma yanzu ta shigo cikin musulunci ta ɗauke shi da girma ba. Kaga yana daga cikin hikiman Umar ɗan Khattab ɗin, ba ya ce haram ba ne, amma ya ce ga abin da nake tsoro, ga abin da nake tsoro. To ku sake lura, shi fa abin da ake nufi shine aure da kuka gani ba wai kawai ka ga mata ta burge ka ka aure ta ba ne. Kuna fahimta? Dan wallahi na rantse da Allah, ƴaƴayen da ake haifansu a yanzu, they are all under question mark, suna kan alamatu su'al, suna kan alaman tambaya. Dan wasu yaran ababen da suke yi, kai da kanka kana kallo ba su yi kama da 'ya'yan halal ba. Ina fata kun fahimta. Domin ababen da suke yi din ba su yi kama da 'ya'yan halal ba. Kuma in kun lura da irin yadda matan aure yanzu suka samu 'yanci, su fita lokacin da suka so, su dawo lokacin da suka zo, su yi magana da wanda suka so, kuma wanda suke magana da shi din kai kana kallon sa, kai ka san yafi mijinta ko kyawu ko kyauta ko kuma wani kyakkyawan abubuwa da yake yi, dukka dai kana kallo gashi dai suna magana, wala kai ka san cewa yafi mijinta komai, ya fi mijinta tsafta, kayan jikinsa ya fi kayan mijinta, hulan kansa ta fi hulan mijinta. To yanzu kuma gashi suna mu'amala, za ta wuce ta ambace shi, shi ma ya ambace ta, tana da wayansa, yana da wayanta, ko suna ma WhatsApp tsakaninsu. Kai da kanka kai ka san cewa irin wannan abin da nake faɗa ɗin ya yawaita a cikin zamaninmu a yanzu. Haka ne ko ba haka ba? Ai ba ƙarya a ciki. In ka lura da irin abubuwan da yake faruwa, za ka gaskata magana na. Za ka gaskata magana na. Kai dai Allah shine yake sanin gaibu. Abin da ya ɓuya maka ka bar wa Allah. Abin da yake bayyane da wannan kuma sai ka yi hukunci a kai, kuma ba zai bayyana maka ɗin ba. Da wuya ya bayyana maka, saboda sirri ne. Amma irin abubuwan da yake faruwa a yanzu, wallahi kare ma ba zai ci ba. Kare ba zai ci ba. Wannan zan zo laifin iyaye kuma laifin mazajen da suka yi aure ɗin. Dan wani yana da kunnen uwar shegu, amma a yanzu ya kamata ka ɗauki darasi. Wani yana da sakaci, wani matan ne tafi ƙarfinsa. Wani matan ne tafi ƙarfinsa. Da akwai matar da kai da kanka kana aurenta, kai ka san cewa me ka aura, me ka aura. Ina fata mun fahimta. To irin waɗannan ƴaƴan da ake ta aihuwa, ƴaƴan sara suka, kaga yaro an yi da shi ya aske kansa, shi askin arna yake yi, wandansa na arna, ya je ya saye ta, ya yi geze-geze a jikinta. Duk irin wannan zinace-zinacen nan da ake yi na matan aure shi ke ajiye wa mutane ƴaƴan banza a cikin gidajensu. Bari in baku misali ko in baku labari. Akwai wani mutum, Malam Baba ya ji wannan shi ma a gidan rediyo. Akwai wani mutum tun ana yayin jincan ana acaɓa da ita. To yana da wani ɗa, gagararren ɗa. Tun yana yaron ake fama da shi, a tare ya ƙi, a tare ta nan, a buga ta nan, yaro ya ƙi. To abin da ya faru, wannan yaro sai uban ya gagara yadda zai da shi, sai Allah ya bashi ɗan wani kuɗi, ya buga nan, ya buga nan, karka ji yanda ya buga ya samo kuɗin. Me damuwarsa?
Yaron nan tunda ya zo ya kai wani matsayi, barin saya masa mashin tun da rashin sana'a ne yake zuwa a caɓa. Sai ya saya masa a mashin. Yana fita yana yin acaɓa, yana kewaya yana kewayawa. Yaro kan da aka je aka sayo mashin, sai uban ya rubuta ma sunan ɗan dan ya masa buƙata ko? Ya sayo mashin jincam ya kawo, sai ya ce to ga mashin na saya maka, ga takardar nan riƙe a hannunka, ka je ka dinga zagawa ka samu ka kawo balance, kai ma ka samu ni ma in samu, nan gaba kaɗan sai in maka aure. Ba an gama ba? To yaro maimakon ya kintsu, ai he mashin ta zama, ai da ashe ana iskancin babu kafa ne, yanzu kafa ya samu. Idan ya je kewaya ya samu kuɗin full tank, sai ya full tank, ba 3 in 1 ba har 4 in 1 ana yi, hadda mata a sa su a tsakiya, sai gidan iskanci. Shaye-shaye ne, a'a zinace-zinace ne, yayi can yayi can, ba abin da ya dame shi da yaya uban ya samu yadda bashi ya saya masa mashin ɗin ma. A'a, duk wannan ba shi ne ba. Yaro kawai sai hanyar iskanci ya ƙaru. Aka zo aka gaya ma uban fa ga abin da ɗan yan yake fa, ka fa ɗaurewa ƙarya gindi fa. Ya rasa inda zai yi da wannan al'amari. Ya yi ƙoƙarinsa don yaro ya gyaru, amma ga yadda yaro kuma ya buɗe. To nan hankalin uba ya tashi. Hankalin uba ya tashi, ya rasa abin da yake masa daɗi. Shikenan sai uba sai ya ƙwace mashin a hannun yaro. Yana ƙwacewa sai ya shiga da ita ɗaki sai ya kulle ta. Sai ce na ƙwace mashin ɗina. Tun da ƙara samun iskanci aka yi, to na ƙwace mashin ɗina. Yana ƙwace mashin sai je kulle ta. Kun sa abin mamaki? Yaro da ya tashi sai ya je police station. Sai ya je ya ce akwai wani mutum a anguwanmu, haka ya ambata, ya ƙwace min mashin ɗina. Na yi na yi ya bani ya hana ni. Polisawa suka zo, aka yi mai sallama, aka ce wannan yana ƙaran kawai ka ajiye mai mashin ɗinsa a cikin gida. Sai ce a'a, ba mashin ɗinsa a gidana. Abin hankalin uban kayan ya faɗi a lokacin. To sanadiyan da ya samu hawan jini kenan mutumin nan. Aka ɗauke shi, aka ya ce a je a duba, ya yi kwatance, aka kuma shiga cikin gidan, ana isa aka buɗe ƙofa, ana buɗe ƙofa sai ga mashin. Sai suka sa masa hankwaf suka kama shi suka tafi da shi, aka tafi da mashin. A gaban ɗan aka je aka ajiye shi bayan kanta. Daga nan aka buɗe sel aka saka shi. ‘Yan uwa suka zo suka yi ƙoƙarin da za su yi, suka yi belin uban. Suka ce masa kaga mun sha gaya maka, wannan mata da ka auro ta ka saka ta wai ita ce matarka, ka yi a hankali ka ƙi ji. An yi ta fama, an yi ta fama tun ba yau ba, tun iyaye suna raye aka ce maka ka yi hankali in shika shika ka ƙi. Wannan yaro yanzu an zo, gaskiya ka je ka tambaye ta ba ɗanka ba ne. Ya ce haka ne. Ya kama hanya ya tafi da daddare ya aje matan nan. Ya ce dan tambaye ki don Allah ki gaya mun, shin wani ɗana ne? Wani dan Allah ɗana ne, ɗan jini na ne shi? Ka san mace figaggiya sha-sha-sha, sai ta hau da masifa. Wani irin magana ne kaza? Sai ce a'a tsaya, ranan wanka babu ɓoyen cibi. Gaya min tsakaninki da Allahn da zaki mutu, wani ɗana ne? Sai ta sunkuyar da kai. Ya ce ba shi ne ba, shin wani ɗana ne? Ya matsa sai ta ce wallahi ba ɗanka ba ne, amma ka rufa min asiri. Ya ce yawwa, ɗan waye? Sai ta ce ɗan wane ne da muka zauna. Sai tunatar da ita, tunatar da shi gidan haya da suka zauna. Ta ce to ɗansa ne wannan mutumin da suka zauna gidan haya, sun zauna tare da wani, ga ɓangarensa wannan ga ɓangarensa, ɗansa ne. Ashe shi ya yi ta zina da ita har aka samu wannan cikin, aka samu wannan ɗan. Sai ya yi recalling, ya yi tunani a kwakwalwansa, sai ya ce lalle yaron ya yi kama da wannan mutumin, tabbas ya yi kama da shi, da bakinta ta tabbatar. To ashe shi yake zina da ita, gidan kuma su biyu ne. Ka san wani shashashen hauka da ake yi, sai wannan ba matansa, wannan ita ma ba mijinta, an haɗa aure. Ko ba haka ba ne? An haɗa iskanci. Wani lokacin ma sai ka samu wai mijin ya yi tafiya shi ma baya gari, to wannan ya tura matansa anguwa, Ya dawo ta zina da matan wannan, kuma a kulle gida a kwa wallahi ba wannan baya nan. Kai, wani maganganun ba daɗi. Lojin na zina sosai aka buɗe a wannan wajen. Yasa wanda suke zaune gidan haya, Allah ya fidda ku. Musiba ce. Kaga wannan dalilin kenan ya jawo wannan ɗa aka samu na abu. Ashe duk iskancin nan da yaron nan yake yi, yana yi ne gwargwadon yadda aka samo shi, an samo shi ta hanyar zina ne, ba ɗan halal ba ne, ɗan cikin shege ne. Ina fata muna fahimta. Da haka da yawan wasu suna da taurin kai. Allah ya ce wa karna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Mata in kun aure su, to su zauna su tabbata a cikin gida, kar su ke fita fita irin na jahiliya. To wata rana wani sai je ɗauko mata, ya je ɗauko wasu abokansa ya kawo su cikin gida, sai ce wai an zo da a ci abinci ne. Wani ma shi alfahari yake yana gwadawa ai ya auri wata kyakkyawa, sai zo ya ajiye ta. In ya ajiye ta, sai ta zo ta ce abokai ku zo da mu ci abinci. Sai ta zo ta ɗaure zaninta ta baya, ta fito da hannunta ɗan dais, ta zo tana kawo musu kunun zaƙi ne, tuwo ne, waye, sai tana sassaka muku, kowa yana ɗauka ana ci. Lokacin fa da aka kawo, ka san jahili jaki, ka san me yake yi? Wallahi ya dinga kallon, in ta zo ta gifta ta wuce, sai ya kalli idan wannan, ya kalli idan wannan, in suka in ya ga duk ta ɗauki hankalin, sai ya ce hegu shi ya cinye. Shi ne fa ga wani wawa ya saka matansa a gaban moto, sai ka ji an ce kai wannan matan matan shiga gaban moto ne. Sai ya saka matansa a gaban moto da yamma irin gayu an zauna kan titi ana hira, sai ya sauke gilas, da ya ga wani ya wane shegen banza, ya wane ya aboki ai tai me dalili? Wai a kalli matansa, ɗaukan hankalinku yake. Sai ya sauke gilas, ce gashi da hajiya, gashi da hajiya, shikenan ya wuce, ya bi nan ya bi nan. Wannan dabbancin wasu wanda suke kiran kansu 'yan boko suna yin haka, wai shi ɗan boko ne. Ni ba bokonci nake kallo maka ba, ina maka tausayi ne, kai baka san addini ba, baka san kuma musibar da take faruwa ba. Kun san da cewa na shiga kurkuku ko? Akwai wanda ya kashe wani mutum saboda in ya mutu ya auri matarsa? Kun san da cewa akwai wanda ni na gani ya kashe babbansa, da bakin shi ma yake faɗa, ya kashe babbansa yankan rago saboda yana zina da matan babban. Shi yasa yana daga cikin hauka ka tsufa ka auro yarinya. Ba haramun ba ne, amma ka kiyaye. Ko ƴaƴan mata ne in suka taso, ba tarbiya ba ne a cikin gida ka je ka auro musu sa'ansu, ba za su zauna lafiya ba. Yasa duk gidan da aka samu irin wannan ba sa mata biyayya, faɗa za a yi ta yi. To balle ɗa namiji, to sai ta zo ta jima ba kai ne ya kamata ka aure ta ba, wannan yaron ne. A haka daga ƙarshe sai ga tana ƙoƙarin bin jikin yaron, abubuwa suna faruwa da yawa. Ni na ga wanda yake zina da matan ubansa suna nan da yawa. Tun daga sel ɗin 'yan sanda CID muka fara tattaunawa, ina jin girman magana. Ashe dan je kurkuku, ina zuwa kurkuku. Sai labari ta buɗe. A nan ne na zama profesa ɗin ai. Yawwa. To gaskiyar magana irin waɗannan abubuwan suna nan suna faruwa. Kai, akwai wanda yake zina da matan wannan, yana zina da matan ubansa, wannan yana zina da matan wansa. Suka haɗu a kurkukun, suka yi alkawari in sun fita da su sake haɗuwa. Wannan shi zinan san ta yi kyama, kai ma na wannan, sai suka ce da su yi musaye, wannan ya kai wannan wajen matan ubansa, wannan ya kai wannan matan wajen matan wansa. Kuma wallahi duk an yi belin su. Shine da ga wani ya zo ya sake, ya yi sakaci akan iyalansa. To abin da yake faruwa kenan, musiba ce. Ya kamata mutane su dinga bin menene Allah ya ce don a kiyaye, don a kiyaye. Yanzu matsalan da yake faruwa irin wannan, in ba ku kissa na Umar dan Khattab. Wata rana Umar dan Khattab yana yawo, yana ran gadi da daddare. Umar dan Khattab a matsayinsa na khalifa Amirul Muminin, ya je can, ya je can, ya je can, yana kewayawa, yana kewayawa, yana jin meye talakawansa suke ciki. Sai ya je wani gida, sai ya samu dab asuba. Shi kwana yake yana yawo, yana dubawa, yana jin wani gida ne ba su yi bacci ba suke kuka.
To yayi hanyar gida, sai akan hanyarsa sai ya ji wani gida ana husuma tsakanin ya da uwa. To wannan husuma da suke ta yi, suna ta yi, suna ta yi, sai Umar ya manna kunnensa, sai ya ji uwan tana cewa, yi sauri ki gauraye wannan nonon, ki kwara masa ruwa, domin in kin kwara masa ruwa wato yayi yawa mu fita da shi kasuwa, gari yayi kusan wayewa. Ita yarinya kuma tana cewa a'a, Allah ya hana. Sai ta ce Allah ya hana, ita ce Umar ma Amirul Mu'minin ya hana. Ita ce to Umar din yana kallon ki ne? Ita ce in Umar baya gani na, Allah yana kallon mu, don haka haramun ne. Sai Umar ya ji yan nan taƙi, uwar ta cije mata, ita kuma yar taƙi. To sai Umar dan Khattab sai gaya wa yaronsa da suke tafiya, ka yi min makin ɗin gidan nan da safe da ka rako ni. Sai ce mu tafi. Da safe Umar dan Khattab yana isa sai ya kira 'ya'yansa guda uku. Ya kirayi Abdullahi, ya kirayi Abdurrahman, ya kirayi Asim. Suka haɗu, sai ya ce ga mu huɗu. Ya ce ni girma ta kama ni. Da ku ɗauki wani darasi a cikin magana na. Ya ce ni girma ta kama ni, da na auri wata yarinya. To amma yarinya ce, tunda na riga na girma ba haramun ba ne, amma ba dan aura ba. Sabida me yasa? Ban da ƙarfin da yanzu ya kamata in auri mace. Kun gane? Sai ya ce to amma ku yara ne, waye a cikinku yake da buƙatan wata mata, wata yarinya, mu je in an dace in aura masa. Sai Abdullahi ya ce ya abati, ya baba, ni kan ai ka sani gaskiya ina da mata yanzu. Abdullahi ya faɗi haka. Abdurrahman kai fa? Ya ce ya baba, kai ma ka san matsayina kenan. Sai Asim ya ce to ni ban haka, ce to kai baka da mata, to mu je tare da kai. Umar duk bai bari ba, sai suka tafi duk tare. Sai Umar ya maimaita wannan abin da suka yi din, sai ya ce to uwar da suka je ƙofar gidan ya kwankwasa, sai uwar sai ta buɗe. Waye ne? Sai ce Amirul Mu'minin Umar ne. Sai ta ce to wani laifi muka yi? Mu shigo, ku shigo. Sai Umar ya shiga da shi da yaransa. Suna shiga sai ya ce to ina yarkin nan, jiya na ji husuman da kuke yi. Sai uwar ta fara kuka tana Umar kai haƙuri, ba da mu ƙara ba. Sai ce a'a, Allah zai gafarta mana gabaki ɗaya. Ya ce wannan yarinya taki ina take? Sai ta zo. Sai Umar suka kalle ta da 'ya'yan, sai ce in kin yadda in aura wa ɗaya daga cikin 'ya'yayena duk wadda ta zaɓa suka dace. Sai uwar ta munna ta ce ta yadda. Sai yarinyan ta yi amince, aka yi aure da shi wannan Asim. Umar sai ya aura. Ya ce na yi haka ne saboda Allah ya azurta ki da wani babban jari a cikin gidanki, wannan yarinya ita ce yadda ba a barin irin wannan zuri'an sai an aura. Umar kuma ya je ne gashi in ishi take so, in ‘ya'yansa take so, amma shi ba zai aura ba saboda kai da tijo ka ɗauki darasi. Ba a cewa wai ka girma ka je kana neman wata ƙaramin yarinya, halaka ka da ta yi. Karka ji an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri Aisha, shi ba kaman ka ba ne. An ba wa manzon Allah ƙarfin mata guda 30, ƙarfin namiji guda 30. An gane? Kai kuma duk iya ƙarfin ka na rantse da Allah da ƙyar ka wuce huɗu. Ko ba haka ba ne? Kuma in ka wuce huɗu na rantse sai an tashe ka sallar asuba da ƙyar. Ba haka ba ne? Alal misali ne. Ɗaya kenan. Na biyu, shi kanshi manzon Allah hoto ne wa duniya. An yi haka ne in bukatan hakan ya faru sai ka yi auren, amma in bukatan bai faru ba to ba a son ka je ka yi ɗin. An gwada halacci ne. Shi manzon Allah ya sha wuya ai lokacin da ya auri yarinya Aisha. Kai kalmomin da Aisha ta dinga yi, manzon Allah ya zo da ya wuce ta ce alasta taz'umu annaka nabiyyun, dubi ka ba kai ne kake cewa kai annabi ba? Annabi kuma ya kalle ta ya wuce da dariya. Da kayan wasa ta zo gidan manzon Allah, yar bebi. Annabi ya ce a yar bebin ma hadda doki, hadda mai fuffuke. He wuce sai ta ce a baka ji Annabi Suleiman yana da aljannu masu fuffuka fuka-fuki ba? Wannan ya kwabo, wannan ya kwabo, dole ka dawo yarantan, akwai wuya. To balle kana da ƴaƴaye, Kuma Jabir ɗan Abdullahi, baban shi Abdullahi ya kira shi ya ce gobe da mu je yaƙin Uhud. A wajen yaƙin Uhud ɗin ina ji a jikina Allah yana gaya min ina daga farkon wanda za a kashe ni. In ka tashi yin aure, daga cikin wasiyar da ya masa ya ce masa akwai bashi. Ya sake ce masa in ka tashi aure kar ka auri yarinya, ka auri bazaura, saboda ina da ƴaƴaye kannanka. In ka auro yarinya kansu ba daidai ba, ba za ta zama musu uwa ba, amma ka auro bazaura ita ce za su ɗauke ta ya ko su ɗauke ta uwa. Sai da ya zo ya yi auren ma suka haɗu da manzon Allah, an dawo daga yaƙi da a shiga garin Madina, annabi ya ce amhilu likai tamtashi sha'ifa wa tastahidda al-mughiba. Ku tsaya kar ku shiga cikin garin Madina yanzu da wuri, da yamma ne, ku bari bayan isha'i, domin wanda ta karɓar kanta bata gyara ba ta gyara ta yi ƙunshi, wanda bata yi lalle ba ta yi lalle, wanda kaza kowa ta shirya. Ka shiga gida ka ga kowa iyalinka lafiya. Jabir da ya je ce to in dai dan wannan ne aini na yi aure ne na tafi yaƙin, ai kawai bari in shiga kawai ba matsala. Amma yana son ya shiga ne yana satan idan manzo Allah, in ya suri abin nan dokinsa sai ya ci kuɗin da ita sai ya sake dawa. Annabi na kallon sa ya ce da na faki idan manzon Allah bai gani na he na sule, ashe annabi ya gan shi. Sai ya haura raƙumi, ya ce ka san raƙumi akwai gudu tafi doki a sahara. Sai ya ce ina kusa da shiga garin Madina kawai sai ga ya na ji wani dogon wuya a kusa da ni, ina jiya sai na ga raƙumi ce, da na duba sai na ga manzon Allah, ya ce sai na sunkuyar da kaina. Sai manzon Allah ya ce kai ba na ce kar a shiga ba? Sai ce manzon Allah kai haƙuri, amarya ce ba ta laifi, ai na yi aure ne. Sai manzon Allah ya ce masa me ka aura ne Jabir? A wajen ne manzon Allah mai sanya ya aure. Ya ce ai na aure bazaura. Ka aura ko budurwa? Ya ce bazaura. Ya ce ina ma ba da budurwa ka aura, ta yi wasa da kai, ka yi wasa da ita, ka yi mata kaza, ta yi maka kaza. A lokacin sai Jabir ya ce ai babana ne, ka ji wasiyar da ya mun. To kaga kana da girman ka kar ka auri yarinya. An fahimta? Kuma kissan da ku lura shine iyayenmu da suka hana waɗannan tsofin su yi aure, suka je suka ce muku je ku auri wance, ba kwa so sai da ku je ku aure, ai kun ga alherin sa. Su sun san me dalili, sun san zuri'an da suka tura ka. Ai abin da yake kenan. Yanzu ka ga kai yanzu da a nuna maka wata a ce je ka aure ka ce haba baba da kenan. To har a yanzu ma yana da kyau. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa adhilla shirka wal mushrikin wa damir a'da ad-din wansur ibadakal mu'minin wansur ibadakal muwahhidin. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. أيها الإخوة، صلوا وسلموا على خير البرية محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها الإخوة، إن حياتنا هذه لها مشكلة، أو لا أقول مشكلة ولكن أقول المشاكل، مشاكل كثيرة وغزيرة جدا جدا جدا، لما أن النساء الآن اليوم، نساؤنا اليوم والله يعجبنا جدا، أمرهم يعجبنا أمر عجيب جدا، لأن بعض النساء يدرن بالشوارع حيث شئنا ويناقشون الآهرات من النساء، يتكلمن بالعاهر في الشوارع وفي الخفية بحيث لا تشعرون أنتم الزوج. يا أيها الأزواج اتقوا الله، اتقوا الله في أزواجكم، لأن النبي صلى الله عليه وسلم أو قبل النبي صلى الله عليه وسلم الله عز وجل نفسه قال في محكم تنزيله، قال في محكم تنزيله في حظ أزواج النبي صلى الله عليه وسلم وفي حقهن، يقول: يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول، فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا، وقلن قولا معروفا.
وقرن في بيوتكن، وفي رواية وفي قراءة وقرن في بيوتكن ولا تبرجن، ولا تبرجن. التبرج هو أن تتزين لغير لسواك، أن تتزين النساء، أن تتزين المرأة لسواك، لا لك، لكن لغيرك، لتشير إلى أنها هي جميلة وهي جميلة، بل أنا أقول وهي قبيحة ليست بحسنة، نعوذ بالله من فعلهن. لذلك يأتونكم بالأولاد غير أولادكم، يأتونكم بالأولاد غير أولادكم. Muna roƙo Allah ya kawo mana mafita, Allah ya tsare mu. Wasu matan har cikin hotel duk suna zuwa. Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu. Ku je ku yi cefane da kanku, ku daina barin matan ku suna zuwa suna cefane. Akwai wani mai sai da kayan gwari har nan ya zo ya dinga aman wasu maganganu yanda wasu mata suke zuwa suna bashi kuɗi, suna zuwa suna karɓan kayansa kyauta. Wata ta ce bashin ya yawa, alhali mijinta ya biya ta kuɗin, sai ta ce to ita yayi zina da ita kawai. Kuma ba wani nesa ba ne. Ka ce wai matarka ta je ta sai magi a cikin provision, ta yi me, ta yi me. A'udhu billahi. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.